Wasu ƙungiyoyi sun bayyana cewa 'yan Najeriya da dama ba sa iya cin abinci sau uku. Gaskiya ne ko kuwa?
Ah, ya kamar ya ba su iya cin abinci sau uku?
Eh, a Najeriya akwai mutanen da dama wanda ba sa iya samun abinci sau uku saboda tsadar rayuwa.
A'a, ba dai tsadar rayuwa ba, sai dai ra'ayi. Babu wani ɗan Najeriya da zaka ce ya kasa cin abinci sau uku. Sai dai ra'ayi, akwai mutumin da sau biyu yake cin abinci.
Kowane ɗan Najeriya na iya cin abinci sau uku?
Ƙwarai da gaske, sai dai in bai yi ra'ayi ba.
Baba, ka ji abin da wannan ya ce, wai a arewacin Najeriya babu wanda baya iya samun abinci sau uku. Baba, kullum kuna iya dafa abinci sau uku a rana?
Na ba za mu samu dafawa ba, tun da azumin nan ma ya kama. Ina ganin ko ruwan zafi ma ba mu dafa ba.
To kaji, kamar yadda kuke cewa a arewacin Najeriya a mulkin Bola Tinubu akwai mutanen da suke dafa abinci sau uku kullum, sai dai in wanda bai ga dama ba. Su wayannan bayin Allah akalla yanzu tun da azumi ya fara ba su taɓa ɗora abinci ba saboda ba su da shi. Jama'a, suna na Aminu J Town, kamar yadda kuka sani. Nan ina me suna unguwan nan?
Gwagwalafe.
Gwagwalafe, a nan Nyanya kenan ko?
Eh, Nyanya.
Wannan bawan Allah da kuke gani, muna so jama'a, dan Allah, don manzon Allah, don darajar wannan azumin watan Ramadanan da muke ciki, muna so mutane su taimaka masa ne duba da halin da yake ciki. Sanin kanku ne mun daɗe ba mu kawo muku bidiyon cewa ku taimaki wani ba, amma akwai abin da idan idon ka ya gani ba za ka iya daurewa ba. Baba, ga ka dai tsoho, sannan ga baiwa Allah nan, ita yarinya ce, ga ka kuma da wannan yarinya. Wannan yarka ce?
Eh, ƴata ce.
Shekaranta nawa?
Shekaranta 1 da wata 1.
Baka da wasu yara ne?
A, babu.
Shekaran ka nawa da aure?
Yau shekara 3 da aure.
To baba, me ya hana ka yin aure tun shekarun baya?
Wallahi abin da ya hana ni aure, na samu wani situation wanda aka tsare ni a gidan yari.
An tsare ka gidan yari shekara nawa?
Zai kai wajen shekara 32.
Shekaran ka 32 a gidan yari?
Eh, a jihar Cross.
Tun kana saurayi kenan.
Tun ina Ba wani laifi ba, laifin tsaye ba na zaune.
To laifin me kai?
Kawai dai muna wurin muna ɗan business ɗinmu a wani ƙofar gida da kuma wasu masu saide-saide haka.
Neman na ɗaga murya.
Masu saide-saide haka. To shine aka yi faɗa kuma wani rauni, bayan sun mashi rauni aka kai shi asibiti ya rasu. Daga nan suka zo suka kwashi mutane.
A anguwan da kake kenan?
A unguwar da nake.
Da kai aka yi faɗan?
A'a, ba da ni aka yi faɗan ba.
An yi faɗa a anguwan da kake, sai aka
Ina wurin aka faɗan.
a gun da kuke sana'a.
Eh, a wurin da Eh, aka kama ni.
Sai aka zo kame aka kama ka. Shine kai shekara 32 a gidan yari.
Ya.
To jama'a kun ji, shekaran shi 32 a gidan yari. Shekara 32 kafin aka sake shi. Ya aka yi suka zo suka sake ka?
Wallahi Professor Ben Ayade, Governor of Cross River State. To shine ya yi setting wasu kwamiti.
Akan irin yafiya da suke wa mutane.
Yawwa, wannan kwamiti ana kiran shi Prerogative of Board Mercy. To da aka sa wannan kwamiti shine aka Aka sa ni a ciki.
Aka sa ka a ciki. To baba, bayan fitowanka shekara 30 da ka tsufa, kuma wannan baiwa Allah ta aure ka har kuka aihu.
Eh, to wannan iko ne na Allah, iyayenta ne suka bani.
Kuma gashi ta yadda ta zauna.
Ta yadda ta zauna.
Wato a tarihin rayuwata na daɗe ban ga macen da na yadda halak, na dai tabbatar na ga mace yar halak irin wannan baiwa Allah. Nan gun da kuke gani shine wajen da su baba suke, koma baya mana. Nan gun da kuke gani shine ɗakin da suke rayuwa, ɗakin matan aure. Nan da kuke gani ɗaki ne na matan aure. Mace ga ta nan yarinya ce ƙarama, amma ta yadda bayan shekara 32 fitowar shi gidan yari, ta yadda ta aure sa. Ku duba bai da gun da zai ajiye ta. Ku duba gun da ya zo ya ajiye ta. Idan ana ruwan sama ba wanda ya isa ya tsaya a ɗakin nan saboda babu gun da zai tsaya. In kuka duba wannan kwanon, bayan ya taho ya taho haɗewa ya anan, nan gun ne yake zub da ruwa. Babu abin da za a ci. Ita ce take ɗan sana'a na ɗinka ƙulu. Ina yake? Kun ga irin huluna take ɗinkawa, shine yake zagawa yake siyarwa. Ana iya kwana 3, kwana 4 ba a sai da ɗaya ba, sai an siyar ake zuwa a samu a dafa abin da za a ci. Haska nan su gani, nan ne wajen girkin su. Juyo juyo. Jama'a, da wannan nake roƙon alfarma, zan ci darajar wannan wata na Ramadana in yi amfani da dama ta na cewa na sani a duk lokacin da nan ke neman a taimaka ma wani ana taimaka masa. Wannan dai uba ne, duba da irin jarabawan da ya samu, ba laifin fari ba na baki, a ce an kama ka tsawon shekara 30 da wani abu a gidan yari, an sako ka, rayuwar ta ƙare, ba ka da komai.
Garin da yake ainihin garin su ya je an kori garin, kidnappers, babu kowa, ba yan uwa. Cikin yan uwan ne wani wata mata ta nema masa alfarma, yarta ta aure sa. Da wannan muke roƙa masa alfarma. Jama'a, abin da muke so mu mai shine muna so mu sai fili ne dan ƙarami, mu gina mai ɗaki ƙwaya ɗaya da kicin da bayan gida, ko dan darajar wannan yarinyar. Jama'a, ku duba wannan yarinyar, ko dan darajar wannan yarinyar. Abin da muke so mu yi shine mu gina mai gida, ɗaki ɗaya da kicin da bayan gida. Wannan shine account ɗin da duk wanda zai iya taimaka ma wannan bawan Allah. Account ne na Jaiz Bank, account ne na Jaiz, account ne na Jaiz Bank. Ga duk wanda zai taimaka ma wannan baban, ku taimaka masa dan Allah. Uba dai na kowa ne, kuma wannan jarabawan da ya shiga Allah ne ya so ya gan shi a haka. Allah kuma shi ya ga dama yau aka sako shi, da ke yana da rabon cewa zai yi aure kuma ya aihu. So jama'a, da wannan nake roƙon alfarma ni Aminu Jeta, ga duk wanda kuma yake son magana da ni, ko kuma yake son mu haɗa shi da wannan tsoho kai tsaye, ko yake so ya zo gidan tsohon nan ya gan shi, wannan namban wayar tawa ce a sama. Kana iya waya da ni kai tsaye, kuma duk abin da kake so ka ji na information dangane da wannan tsoho zaka ji. Mu taimaka dan Allah dan Annabi.